أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, ya yi daidai da 15 ga watan Safar, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1448, wanda ya daidai da yau kuma 30 dare ga watan 7, miladiya 2026, wanda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, Masjid Rijalus Sunna, da ke nan anguwan Sarakuna a nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam na Abdul Gani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma yau za mu tashi kan darasi na 71 a cikin wannan, 73 a cikin wannan littafi da muka fara zuwa na inda muka tsaya. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗan daidai da aiki da shi. Kuma yau za mu tashi sabon babi, malam da ya ce babu sujudis sahwi, babi da zai magana akan rafkanuwa a sallah, da me da me yake da alaka da shi, kuma me ne in mutum ya yi a sallah zai samu rafkanuwa a ciki da sauransu. Wannan babi, babi ne da yake da alaka da isar da abubuwan da yake na alaka na sallah, tunda muna cikin kitabus sala. To amma wannan babi babu hadisai da yawa da aka samu daga manzon Allah a cikinsa. Zaka iya cewa hadisan ciki duka duka ba su fi guda biyar ba ko shida in sun yi yawa ma. Duk da shi malam a nan hadisi ƙwaya biyu kaɗai ya ɗauko wanda suka fi kowanne inganci. Ya ɗauko hadisi ɗaya akan wanda aka inda aka yi rage a sallah, ya ɗauko ɗaya hadisi kuma inda aka yi ƙari a sallah. To sai kawo wannan, shikenan, sai me yayi shiru a kai. Dama ana sallan da ake yi akwai ƙabli, akwai ba'adi, ƙari ne in aka yi ko kuma aka yi rage ake yin sallan dama. To akwai inda saɓani da ya zo, wani waje suka ce ƙari ne, wasu suka ce a rage ne. To a nan ne aka samu saɓani na malaman fiqihu gwargwadon abubuwan da suka yi da sauransu. Za mu ji dai, duk da ba dogon bayani za mu yi ba, saboda za mu ji abun a taƙaice inda malam zai kawo mana hadisin, za mu ji kuma abubuwan da ke da alaƙa da hadisan da malamai me suka ce a kai. Malai cewa na bin Sirina an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala salla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ihda salat al-ashi, wa fi riwayatin az-zuhr aw al-asr. Qala ibn Sirin: سمعناه سماه أبو هريرة، ولكني نسيت أنا. قال: فصلى بنا ركعتان ثم سلم، فقام إلى الكشبة مؤردة في المسجد فأتق عليها كأنه غضبان. وللبخاري في رواية: ووضع يديه اليمنى على اليسرى وشبك بين أصابعه، ووضع خده على الأيمن على الظاهر كف اليسر، وخرج ولهما وخرج سرعانا من أبواب المسجد، فقالوا: قصرت الصلاة، قصرت الصلاة. وفي القوم أبو بكر وعمر، فهابوا أن يكلمه. وفي القوم رجل في يده طول يقال له ذو اليدين، يقال له ذو اليدين، فقال: يا رسول الله، أنسيت أم قصرت الصلاة؟ قال: لن أنس ولن تقصر. قال: أكما يكون ذو اليدين؟ قالوا: نعم. فتقدم فصلى ما ترك، ثم سلم، ثم كبر وسجد مثل سجوده أو أطول، ثم رفع رأسه وكبر، ثم كبر وسجد مثل سجوده أو أطول، ثم رفع رأسه وكبر، فربما سألوه ثم سلم، فيقول: نبئت أن عمران بن حصين قال ثم سلم. وللمسلم. Wannan shine ruwaya da ta zo na hadisin daga Ibn Sirin, Muhammad ibn Sirin.
Muhammad ibn Sirin cikin tabi'ai yake, kuma wani abin da zai baka mamaki, mahaifinsa Muhammad an kamo su cikin bayi aka kamo su. Da Muhammad ibn Sirin da Aban Maula Uthman ibn Affan, wayannan su biyu an ka da su da wasu saura an kamo su a wajen da aka ci yaƙi, aka same suna karanta at-Taura, aka tattaro su aka zo da su. Da aka zo da su sai zama da suka musulunta kuma suka yi aiki wa addini mai yawa. Ibn Sirin gidansa gidan ilimi ne, shi kansa kaga Muhammad ɗin malami ne. Wani ƙa'ida da malaman hadisi suka sa, duk inda kaga an ce Muhammad a Bukhari an yi shiru, to yana nufin Ibn Sirin ne, in dai cikin tabi'ai ne. In ka ji an ce qala an Muhammad aka yi shiru kawai, to ana nufin me? Ibn Sirin ne, ba wani ba ne ban da shi. Ibn Sirin malami ne. Akwai ɗansa Amratu bina Rasulullah sallama ihda salatul ashi. Abu Hurairah ya ce manzo Allah ya mana sallah, salloli irin sallar da ake na ini, cikin salloli da ake na ini. Wa fi riwayatin az-zuhr, da manzo Allah ya ce ballighu anni walau aya, sai ce wa haddisu an bani Isra'ila wala wa haddisu an bani Isra'ila wala haraj. Amma manzo Allah ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'aduhu minan nar. Sai na ga wani wawa wanda bai san me harkan karatu ba ya ce ai gashi manzo Allah ya ce ballighu anni walau aya, saboda haka dole da mu sa littafai mu karantar iya abin da muka sani. Ƙaryar banza ce. Amma manzo Allah ai ya faɗi zajar, ya faɗi tsoratarwa cewa duk wanda ya faɗi ya masa ƙarya ba ya nemi wajen zama sa wutar jahannam. In ka karanta hadisi ka fassara ba daidai ba da gangan, wallahi ka nemi wajen zaman ka wutar jahannam, ka yi ƙarya wa manzo Allah. Ka je ka koyi abu. Ai manzo Allah sahabbai duka sun zama malamai ne? Ba zama malamai duka ba. Ba za ka zo kuma yanzu ka ce kai da ka yi in kai kuskuren ya so a gyara ma. A'a, wannan wauta ce. Wannan wauta ne da rashin sanin mai ilimi. Shi ilimi ai ba haka. Ka zo ka yi alfahari ka ce duk garin Bauchi ba malaminka, kuma ka zo ka ce kai za ka karantar da ilimi. Tsakani da Allah, ai akwai wauta a ciki. Kuma wanda za su zanna su saurare shi ma su ne ma suka mai matsalarsu. Saboda in dai mutum jahili ne, ya tabbatar kansa shi jahili ne, to min babi aula a ƙi sauraronsa. Sai a ce to tunda kai baka da karatu, baka da malamai, to ka yi haƙuri ka je ka koyi karatu don Allah, sai ka zo ka ci gaba da karantarwa. Amma a'a, saboda kawai dan ci da ƙarfi, ka zo ka tai ka ta bugawa, ana bugawa, kana bugawa, kuma kai ba ci gaba da neman karatu kai ba, na ɗaya. Na biyu kuma, inda ka ci gaba da neman karatu, to da sauƙi wannan. Amma kai baka zuwa neman karatu, kuma kai kana gani yanzu kai malami ne, tunda an malantar da kai shikenan har abada ba wanda ya ce ma wane wane ba malami ba ne kaza ne. Allah ya sauƙaƙa mana. Kaga shi Ibn Sirin ya ce me? Walakinni nasituhu ana, ya ce sai dai ni na manta. Fa salla bina raka'atani, manzo Allah sai musu sallah raka'o'i biyu, summa sallama, sai sallama. Fa qama ila al-kashbati ma'ruratin fil masjid, sai manzo Allah ya je zanna a jikin fila na masallaci. Wani ruwaya manzo Allah ya da ya shiga gida ma raka'a biyu yayi sallama, kawai sai ya shiga gida, ya je ya fito, sai zo ya zanna a jikin filan masallaci. Fa ataqa alayka annahu ghadban, ya dan jingino a jiki kaman yana cikin bacin rai, an bata masa rai. Amma ruwayan Bukhari ya ce wa wada'a yadayhi limna ala al-yusra wa shabbaka baina asabi, sai manzo Allah ya haka da hannunsa guda biyu, ya dunkule ya su haka haka yayi da hannunsa, ya riƙe su haka, yana zanni har ya dan gida ma akan hannun. Wa wada'a qaddihi al-ayman ala zahiri kaffi al-yusra, har ma ya dan dora kansa haka, ya dan jinginu a jikin abin da ya shafi jikin fila da manzo Allah yake jinginuwa a cikin masallaci. Duk wannan kaga ana gwada ma abin da manzo Allah ya ne yi. Bayan yayi raka'a biyu har ya tafi gida, ya je ya dawo, har an yi maganganu da sauransu. Wa karaja sur'an min abwabil masjid, masu gaggawa har sun fita a hanyar masallaci. Ka san wani ana idan da sallah zai fita, masu sauri sun tafi. Sai suka bar cewa faqalu usratus salati, ai an rage sallah, an rage sallah, ta dawo raka'a biyu. Wa fil qaumi Abubakar wa Umar, a cikin mutanen fa akwai Abubakar da Umar.
Wannan na gwada girman su da darajar su. Ai akwai mutane da yawa. To da Allah ya ce mi man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mika'ila Isra'il. Wannan su Jibril da Mika'il ba su cikin mala'iku ne? To amma me yasa Allah ya keɓance su? Saboda darajar su da matsayin su daban suke. Shi yasa ke gwada ma fahabu an wa fil qaumi Abubakar Umar. Ai akwai sauran mutane. Aka ce to a cikin zaman nan ma fa da Abubakar da Umar. A ce ai wani an zanna an tattauna waje kaza, ai hadda wani da wani ma. Ai an bato shi yana gwada cewa me zaman nan da aka yi abu ne mai girma sosai. Akwai daraja abin da yake ciki. Yake cewa fahabu an yukallimahu, amma sun ji nauyin su yi magana da manzon Allah. Wa fil qaumi rajulun fi yadihi tul, a cikin su akwai wani wanda shi hannunsa yana da tsayi. Akwai ruwayoyin da suka kawo saɓani, wasu suka ce ai zushimalaini ne, wasu suka ce a Zulyadaini ne. Wannan duk saɓani ne, amma asali abin da yafi inganci shine me? Zulyadaini. Shine kaga ruwayan Bukhari da Muslim Zulyadaini ya ce. Wa fi yadihi tul qala lahu yuqalu lahu Zulyadaini, ana ce masa Zulyadaini. Fa qala ya Rasulullah, ya ce ya manzo Allah, anasitu am qusiratis sala, manzo Allah ka manta ne ko kuma dai an rage sallan nan ne? Qala lan ansa wa lan tuqsam, manzo Allah ce ban manta ba kuma ba a rage sallan nan ba. Fa qala, ya ce amma to manzo Allah ya raka'a biyu ka mana, biyu ne, eh biyu ne, biyu ba ya ce. Fa qala akama yaqulu Zulyadaini, sai manzo Allah ce Abubakar da Umar ya ce Musa kaman abin da Zulyadaini ne ya faɗa gaskiya ne, haka ne daidai ne abin da ya faɗa? Fa qalu na'am, suka ce haka ne. Fa taqaddama Rasulullahi sallama fa sallama taraka summa sallama, sai manzo Allah kawai ya tafi ya je ya juya kawai ya shiga gaban sallah, kawai aka ci gaba da sallah. Sai aka yi sallah raka'a biyu, sai ya cika sallah raka'o'insa guda biyu, summa sallama, sai sallama, summa kabbara, sai kabbara, wa sajada mislu sujudihi aw atwal, sai sujjada al-ba'di guda biyu, summa rafa rasu wa kabbara, summa kabbara wa sajada mislu sujudi, sai sake yin sujjada na farko yayi na biyu, summa rafa rasahu fa rubbama sa'aluhu, har ma an tattambaye shi aka mai, summa sallama, sai sallama. Fa yaqulu, shi Ibn Sirin ya ce me, nubbi'tu anna Imran bin Husayn qala summa sallama, ya ce an bani labari, ai an gaya mun cewa Ibn Sirin ya ce an gaya mun Imran bin Husayn cikin ruwayarsa ya ce ai bayan manzo Allah yayi wannan sai kuma yayi sallama. Bayan an yi wannan, kaga me ke gwadawa? Babu tahiya a cikin ƙarshe in an yi, in kai tahiyan ƙarshe to in ka tashi kai sujudu sahwi ba za ka ce za ka sake yin tahiya ba. To wannan hadisi yana magana akan abin da ya shafi sujudu sahwi. Idza sallama aw naqasa, in mutum yayi sallama a sallah farko ya rage ko kuma yayi ƙari, to za ku ji mai malamai suka faɗa. Al-mubr ay ida salatul ashi, ai ma ba'da zawali, wanda ake yin ta bayan zawali. In ya ce al-ashi, azhar ko la'asar ake magana. Wa qad warada ruwayatu fi ta'yiniha muktalifan, lallai ruwayoyi sun zo sun faɗe ta ƙarara, amma an yi saɓani akan ruwaya. Wa taratan bil shakki wa taratan bil jazm bil zuhri, wani lokaci akan ce azhar, wani lokaci akan ce la'asar, duk ana faɗa. Wa taratan bil jazm bil asr, wasu kace la'asar. Wal jam'u bayna hadha ruwayatu hasala bi anna ruwayatu tataraddadu marratan faradda farawa bi shakkin wa jazama bi zuhri marratan wa bil asr marratan. An rawaito da shakka, to wani lokaci ya ce azhar, wani lokaci ya ce la'asar, shi dai ya ce ya manta. To amma abin da yake akwai, mu wannan ba zai cutar da mu ba, walau azhar ce walau la'asar ne, babu matsala a ciki. Mu dai abin da muke dubawa kawai shine a ga wani sallar yaya manzon Allah ya gyara ta da aka yi, tunda raka'a biyu yayi kuma yari ya tafi ya shiga gida ya fito, har aka zanna aka yi taɗi, kuma an zo da aka zo, shin sake sallan aka yi ko kuma cikawa aka yi? Cikawa aka yi. Shine shin wannan ƙari ne a sallar ko kuma rage ne a wannan sallar da aka yi? Ƙari ne ko rage ne?
Rage aka samu.
Ta ina?
A da ya raka Da ya raka biyu sallar ne ya zama sa ko shi guda.
Eh. To ya yi sallama. To sallama ina ake yin ta?
Sallama a tahiya na biyu ko na a tahiyar ƙarshe.
To wannan sallama bata zama ƙari ba? Bata zama ƙari ba na? To kaga me yayi kenan anan? Ba ragi yayi ba, ƙari yayi kenan. Ka fahimci abin? To anan kaga wani zai ce me? Anan kaga a wannan sura me ake nufi anan? Kaga me? Ƙari yayi kenan. Tunda abin da nake so, abin da yasa na bijiro da wannan, dan mu fahimci wani abu ɗaya. Malamai sun gina masail daban-daban a ƙarƙashin wannan hadisin. Yanzu anan manzo Allah ya sallama a raka'a biyu. Shin ƙari yayi a sallar ko kuma rage yayi a sallar?
Lokacin da ya sallame.
Eh.
Sallah da raka'a huɗu.
Eh.
Aka sallame a raka'a biyu.
Eh.
An yanke shi.
An yi ragi kenan?
Eh, an yanke.
To ai sallamar ana yin ta a raka'a biyu ne ko kuma a raka'a huɗu ake yin sallama? To wannan sallaman ba ƙari bane anan da yayi ta?
A in ya zo a nan lokacin da ya sallama.
Eh.
Ya rage. Amma in ya tashi kuma ya ƙara raka'a biyu.
To ai zai ƙara wata sallaman kuma.
Yawa, to in ya
To wannan sallamar ta biyun fa, ta farko da yayi kuma ba, ina matsayinta? Ita ma ƙari ne, ai babu a wajen. To me yasa kaga ƙari ce anan? To shi yasa a ƙarƙashin wannan hadisin malamai sun yi kai kawo. Wasu sun ɗauki wannan hadisin ƙari ne manzo Allah yayi, saboda yayi sallama a wajen da bai yi sallama ba. Saboda haka su a wajen su anan manzo Allah da yayi ba'adi, to suna ɗaukan cewa kowane sallah ba'adi za a yi. Saboda yesu suka ce ai wannan sallar ƙari ne da rage a cikinta. An yi ƙarin sallama, an kuma rage rakawoyi. Yanzu sallama biyu aka yi a sallah ɗaya. To wannan kaga in ka ɗauko surar zaka ce ne ƙari aka yi kawai ƙarar a sallah. Saboda haka sai aka yi ba'adi.
Asalin matsalar da ya sa, matsalar da aka samu Da aka zo gyaran.
Eh. Eh.
Gyaran ne ai ana neman matsalar ne ma.
Eh, abin da eh.
Asalin Asalin matsalar an rage.
Aha.
Raka'a huɗu aka yi raka'a biyu.
Na'am.
To sai aka samu problem a nan.
Eh.
An yi solving problem ɗin shine kuma ƙarin da zo ta shiga. Amma asalin kamar wajen solution ne aka samu ƙari.
To shine ai abin da ake dubawa. Wasu malamai sai suka ce to ai nan sallar yanzu ƙari aka yi na sallama a wajen da ba a yin ta aka sata. Sannan na biyu wannan sallar ai manzo Allah ba adi yayi. Ashe in kai ƙari kawai ba adi za ka yi. Wasu suka ce a'a, sun dubi hadisin ta ɓangare biyu. An yi ba'adi, an yi ƙari kuma an yi ragi. Kuma ya suka fito da wani fiqhu da ke ciki. Har an yi magana. Ai magana baya cikin sallah. Manzo Allah har ya shiga gida ya fito, har ya zo aka zanna aka tattauna, ya shigo masallaci ya jinginu, har Zulyadaini ne zo ce an rage sallah. Manzo Allah ce masa a'a, bai manta ba bai rage ba. Kuma ai an yace eh, yace jama'a abinda Zulyadaini ne faɗa da dai ne, suka ce eh haka ne. Duk wannan a cikin sallah ba aka yi. Duk wannan a cikin sallah aka yi. Kuma da aka zo
Wannan an samu solution da tambayar ka.
Eh, nufi na?
Sabi ne ce an rage.
A'a, ka gane nufi na. Eh, ai rage ai anan nake so ka gane cewa kaga duk wannan taɗin da aka yi ai a cikin sallah ne. Shi taɗin da aka yi yana cikin sallah. To duk wannan ƙarin maganganu da aka yi ne a cikin sa. Sannan kuma aka zo aka ce eh, kuma ba a ce sallar ta ɓaci ba. Har aka ci gaba me? Aka cika ta sallah.
Na gane inda complication
Yawwa, to ka fahimci inda abin ya fito? To malamai yasa in baka fahimci wannan matsalar ba, to za ka zo ka karanta hadisin ba za ka fahimci inda fiqhun yake ciki ba. Shine matsalar kowa da inda ya ɗauka, kowa da ɓangaren da ya ɗauka. Shi yasa za mu ji saɓanin da ke ciki. Na kauce ma dogon bayani ne ma littafin Ibn Taymiyyah, saboda in muka ce za mu karanta kusan sai mu iya yin karatu biyar ko shida akai. Masail ne wanda kamar mun yi a can da muke lu'lu'u wal marjan mun yi, to ba amfanin sai mun sake maimaita a shi yasa. Mala yace ka annahu ghadban fala ay fulanun min al-ghadab. Manzo Allah yana cikin kamar yazo yana cikin fushi yazo zana shabbaka baina usbai ay adkala ba'dhum ala ba'd. Wa kharaja sur'an bi fatahi sin mushaddada wa fatahi ra'i muhmala wa yajuzu iskanuha ay al-musarra'an lil khuruj wal mutajalisin wal mutajali'ain fi wa mutajilina alai fi. Wanda suke fita irin an idar da sallah su fita da gaggawa, su fita da sauri, su sun riga sun fita, ba su zanna ba, sun riga sun fita kawai.
Har ma su sun tafi kawai, mai harkan kasuwar su ya tafi. Amma matsalar ɗaya, ai manzo Allah bai ce a nemo su su dawo su sake sallah ba, so su cika sallah ba. To wannan na gwada cewa su sun sha, sun ci bulus, eh, sun su ci bulus. Yawa, to kaga me? Ai bidammil kafi wa kasr thadi mabniya lil majhul, ay wa bil fatahi wa damm sad mabniya lil ma'lum, ay was salatu ala wajhi al awwal na'ibul fa'il wa ala al wajhi thani fa'ilun. Ai kaga me? Na farko abu ne sallar da aka yi ta, na biyu kuma da aka cika ta shine ay min al hiba wa hiya kashiya, ay na khawfu yusbihu ta'zima. Manzo Allah sun ji nauyin su tambaye shi saboda girmama shi da suke ganin sa a ido da abubuwan da yake ciki. Zulyadaini lam ansa ya ce walan tuqsar ay hasabu ay ilmihi. Manzo Allah abin da ya sani cewa me ba a manta ba kuma ba a rage ba. Ai nubbitu, ai an bani labari da ya ce shi Ibn Sirin da ya ce nubbitu anna Imran bin Husayn qala summa sallam. Shine mala ya ce al ijma'i ar-rasul akmalu an-nas uqulan wa asbatuhu quluban. Manzo Allah ai yafi kowa cikin hankali kuma yafi kowa kyakkyawan zuciya, wa ahsanuhum tahammulan, kuma yafi kowa ɗaukan abun da yake na ilimi, wa aqwamu bil haqqi lillahi ta'ala, kuma yana tsaye akan gaskiya akan abin da Ubangiji ya aiko shi. Wa ma'a hadha fa innahu lan yukhruj ala haddihi hududihi al-bashariyya. Duk da haka manzo Allah bai fita a matsayin sa na dan adam ba. Shi dan adam yana da bashariyarsa, zai buƙaci ci da sha, bashariya ce, zai buƙaci biyan buƙata da mace, wannan bashariya, zai so abu mai daɗi, zai ki abu da yake bai da daɗi. Shi yasa manzo Allah ce an sa mun soyayya abuwa guda biyu a wannan duniyan, an-nisa'u wat-tib, mata da turare. Manzo Allah ce an samu ina jin ina son wa'annan a duniya. Manzo Allah wani ya ce me yana son abu mai zaki. Manzo Allah na son abu mai zaki. Yake cewa duk da haka wa rasul sa akmalu rusul fi hadhihi sufa, manzo Allah mafi cikan annabawa ne a cikin sufa. Wa ma zalika qad tarada alaihi nisyan bi hikmati bashari bi shari'ati liyashra Allahu li ibadihi ahkam as-sahabi. Allah sai ya sa manzo Allah ya jarbi yana da bashariya mai na mantuwa. Allah ne baya mantawa, suffa ne na Ubangiji ne shine na baya mantuwa. La taqulu sinatun wala nawmun, shi mantuwa baya ba Allah baya mantuwa, amma manzo Allah zai iya manta abu. Kuma in aka ce manzon Allah baya manta abu na rayuwa na duniya ba na shari'a ba, shari'a wajen isar da sako Allah baya mantar da shi, ba zai manta wannan ba. Amma dan a bashariyarsa na rayuwa yau da gobe zai dole manta abu. In aka ce baya manta komi, to zuciyarsa ba za ta zama akwai yalwa ba, saboda duk lokacin da kana tuna munanan abubuwa da aka ma, munanan abubuwa da aka ma, to zuciyarka ba za ta kwanci hankali. To amma Allah zai mantar masa da shi da sauran, saboda me? Dan ya samu nutsuwa, dan ya isar da saƙon Ubangiji. To a cikin ahkam na hukunce hukuncin shari'a, Allah ya masa wannan ne dan ya manta, dan al'umma mai a shar'anta musu wannan abu, saboda dan adam sauran mutane da bambanci da shi, shi yana da ƙololuwa daraja, to mu kuma kaskantattu ne a matsayin darajarsa. To kaga me shari'a za ta ba da dama shi in yayi abun aka gyara, in ya gyara sai al'umma su samu ne sauƙi a cikin rayuwarsu. Shine hikiman da ke ciki. Faqad salla bihi ihda salati al-ashi ay allati hiya adh-dhuhr aw al-asra, fa sallama ala rak'atani, sai sallama a raka'a biyu. Wa sakata as-sahabatu dhannan minhu anna as-salatu qusirat. Sahabbai suka yi shiru ba su ce komai ba, tunanin su sallan ammi an manta. Istibadan lin nisyan minhu nabi sallama, su a wajen su suna nesanta mantuwa ga manzon Allah. Fa qama Zul Yadaini wa sa'alahu, sai Zul Yadaini ya ce musu aqusirat as-salatu am nasita ya rasulullah, shin ka manta ne ko manzon Allah ko kuma an rage sallan ne? Fa ajaba bin nafil jam'u hasbu ilmi, sai manzon Allah ya ce a duka ba abin da ya faru, ban manta ba kuma me ban yi abu ba. Wa ba'da zalika asbatahu min as-sahaba, bayan haka manzo Allah ya tabbatar da sahabbai suka tabbatar masa, kuma ya tabbata ya yadda haka akan haka min sahaba. Fa akbarahu annahu qad nasiya, kuma lalle ya manta ne. Fa salla ma taraka, yayi sallan abin da ya wuce, summa sallama summa sajada li sujudi sajadtaini, sannan yayi sujada guda biyu a baya. Wani ruwaya ma manzo Allah ce me, ku sani innama ana basharu ansa kama tansawna fa idza nasitu fadhakkiruni. Manzo Allah ce ku sani ni ɗin nan fa dan adam, Ina mantawa kamar da kuke mantawa, in na manta ku tunatar da ni. Kaga ya tabbatar wa kansa cewa me zai iya wannan abin da yake da alaka na mantuwa zai iya faruwa da shi da sauransu. To Imran bin Hussein ya rawaito cewa manzo Allah me yayi sallama. Malai ce sannan saɓani da malamai suka yi akai. Iktalafa ruwatu fi shakki hal huwa min Abi Hurairah aw min Ibn Sirin. Wannan ruwayar da aka samu saɓani na azhar ko la'asar, shin wannan maganan daga Ibn Sirin ne ko kuma daga Abu Hurairah ne? Wal haqiqatu anna misl hadha ash-shakk la yadurru, wannan shakkan baya cutarwa, la siyama wa mahalluhu al-hukm al-mahfuz, kuma asali abu ne sananne tabbatacce. Ruwaya ta tabbatar da sallar la'asar, wasu ruwayan da suka fi yawa sallar la'asar ne, wasu ruwaya sun tabbatar da me azhar, kamar ruwayan Imran bin Hussein ta tabbatar da la'asar, ruwayan Anas dan Malik ta ce la'asar, da sauran wasu ruwayoyi da suka zo suna tabbatar da la'asar ne. Malai ce qad ikhtalafa al-ulama fi jawaz an-nisyan an nabi sallama, malamai sun yi saɓani, shin manzon Allah za a iya cewa zai manta abu ko ba zai manta ba? Faqila suka ce la yajuzu an-nisyanu alaihi mutlaqan, suka ce ba dai taɓa yiwa manzon Allah a ce ya manta ba. Wa innama ya'tamidu suratul nisyani lays liyansa, aka ce kawai za a bijiro masa da wani abu ne kamar na mantuwa amma ba mantuwa ba ne. Qala Ibn Daqiq, Ibn Daqiq ne yake cewa me wa hadha batil, ya ce wannan bai da asali qat'an li akbar nabi sallallahu alaihi wasallam annahu nasiya, abin da ke tabbatarwa kawai manzo Allah me ya manta shine. Qultu, ya ce laita qala hadha alqawlu istihya'an min Allah, ya ce ina ma da bai faɗi wannan maganar ba, shi malam mai shari ya ce ina ma da bai faɗi wannan saboda dan jin kunyan Ubangiji. Idh yukazzibu rasul sallama min haythu yaz'umu annahu yanziluha wa yanqusu min haythu yaz'umu annahu yaghallu fihi, shin manzo Allah zai iya wace ya bata ya ɓaci abu da sauransu, yake ganin wannan. Wa yarfa'u min qadrihi, kuma ya rage darajarsa. Wa farraqa al-jama'atu min al-ulama bayna al-aqwal at-tablighi wal af'al wa ajaza an-nisyan fi ath-thani duna al-awwal. Amma malamai suka ce eh, manzo Allah zai iya mantawa, saboda da mu tabbatar da hujja kuma da malamai suka faɗa. Wa hadha mimman yadullu alayhi, yana tabbatar da cewa haka me wannan abin da Ibn Daqiq ne shine ya tafi da sauran malamai duka. Hal hadha alqawlu qalu innahu la yaqurru alayhi nisyan, shin zai yi wa manzo Allah ce baya mantuwa kwata kwata? Fi af'al at-tablighi itiradan amman fa'alahu bi hikmati al-jalil, shin za a ce saboda girmamawa kawai shi ba zai taba manta abu kwata kwata ba? Wa ajaza al-akharuna an-nisyan fil jami', wasu suka ce a zai iya mantawa akai, zai yi waya manta, ai al-aqwal wal af'al, cikin maganganu da ayyukansa zai iya yi waya manta. Wa amma al-qadi ya, amma qadi ya yake ce faqad naqala al-ijma'u ala adam al-jawazi fil af'ali fi aqwal at-tablighi wa ta'aqabahu al-hafiz fi al-fath. Yace eh, manzo Allah ba zai iya yi wa ya manta abin da yake wajen isar da sako ba, ba zai a ce ya manta ba, amma sauran wani abin da yake na rayuwa zai iya ya manta, amma a shari'a ba zai iya manta abu ba. Amma duk da haka Ibn Hajar ne Asqalani cikin Fathul Bari ya ce a'a, ya ce a wannan maganar ka akwai kuskure a ciki. Yace qultu, ya ce amma abin da ke tabbatarwa alladhi dalla alaihi al-ayatul qur'aniyya jawazuhu fil aqwal at-tablighi muqayyadan bi mashi'ati al-shari'a kama fi qawli Allah ta'ala. Allah ya faɗa cewa me manzon Allah cikin Qur'ani, cikin shari'a zai iya yiwa an bashi zai iya manta wani abu, saboda Allah ce sanuqri'uka fala tansa, ya ce illa ma sha Allah, illa ma sha Allah zai iya yiwa Ubangiji zai iya mantar da shi wani abu. Kuma Allah ya ce mi ma nansak min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha, duk ayan da aka shafe ko kuma kaman aka manta ta haka kawai, da ka saba karanta ayoyin da sauransu, in aka riga aka shafe sai a mantar da kai duka, sai sabai su manta. Kamar yanzu Suratul Ahzab, sahabbai suka ce da muna karanta Suratul Ahzab akalla yawan ta ya kai yawan Bakara ko kusa da Bakara take, amma yanzu ga ayoyin ta nawa? To duka saboda an shafe wasu abubuwa ciki. Da ana karanta cewa me asheku wa shekata fajlidu lahum lama batta, ayan tana magana akan abin da ya shafi mami azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan wa zaniyatu la yankihu illa mushrikatan zani. Na magana akan abin da ya shafi bulala da ake mai abin da ya shafi wanda yake mazinaci namiji da mace. Allah ya ce asheku, suka cewa me Da ana karanta ash-shaykhu wash-shaykhata farjumuhuma battan nakala min Allah wallahu azizun Hakim. Haka suka faɗa. Suka ce ana karantawa da haka, ash-shaykhu wash-shaykhata farjumuhuma battan nakala min Allah wallahu azizun Hakim. Haka ake karantawa. Amma daga baya Allah sai ya goge, amma aka bar hukuncin, aka goge ayan karatun. To akwai abubuwan da Allah zai goge su, daga baya kuma me sai a zo a tabbatar da su. Da ana karanta me, Nana Aisha take cewa da muna karanta hafizu ala salawati was salatul asri wa qumu lillahi qanitin. Was salatul asri ake cewa me maimakon was salatul wusta. Tace daga baya aka goge aka bata was salatul wusta. To akwai ayoyin da daban-daban an goge su, wasu kuma da in an goge sai a mantar da mutane shi ya zama babu. Haka Ubangiji yake ga dama. Shine me ma nan sak min ay nunsiha ay li'anna la min an-nisyan wa huwa at-ta'khir. Shine me Allah sai mantar da su, sai zama me babu abun, an riga an manta da abun da yake ciki da sauransu. To duka wannan na daga cikin abubuwan da ke gwada ma zai iya yiwa a mantar da mutane shi gurgudun abin da yake ciki. Zai iya yiwa manzo Allah ya manta abu, saboda in aka ce baya mantawa siffa ce ta Ubangiji. La yadullu rabbi wala yansa. Abun baya, duk abin da kai baya iya batawa Ubangiji, kuma Ubangiji ba zai manta ba. Wannan siffa ce ta Ubangiji. Amma Allah da ya ce za mu baka gwargwadon abu da zaka manta, kar ka ga cewa ba wai a'a ana kaskantar da manzo Allah ko na ba ne. Ka gane darajarsa da matsayinsa. Zai iya yiwa in bayi da wannan ɗabi'a ta bashariya akwai abubuwan da ba zai yi ba. So da Allah ya ce me manzo Allah dan adam. Allah ya ce law kana fil ardi mala'ikatan yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim min al mala'ikati rasula. Da mala'iku ne suke rayuwa a doron ƙasa, Allah ya ce sai mu saukar musu da mala'ika annabi. Amma har kafirai suna cewa me, faqalu abasharin yahdunana, shin dan adam shine zai shiryar da mu? Suka ce wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Wannan wani irin annabi ne yana zuwa kasuwa yana cin abinci, mu ba mu gane ba. Allah har ya ce musu me a gaba, wa ma me Allah daga baya yake cewa me duka annabawa ma me suna cin abinci, suna zuwa kasuwa. Duk wannan na gwada ma cewa me suna da ɗabi'a ta bashariya, tunda manzo Allah aihuwarsa akai da ma'aifi da ma'aifiya, kaga ba zai zama mai siffa ta mala'ika ko kuma na wani abu daban ba. Mafi girma cikin halittun Ubangiji manzo Allah ne, Allah ya halicce shi kuma dan adam ne shi, yana da ɗabi'a ta bashariya, amma akwai abubuwan da ba za ka danganta masa shi ba. Amma dai wannan Allah na tabbata wallazi yajibu an yufrata lahu almuslim, abin da malamai suke cewa musulmai ya kamata ya zame annar rusul bashara, annabawa dukan su dan adam, walakin Allah manahu a'la darajatan alkamal, sai dai Allah ya ba su daraja mafi kololuwa na albashariya na dan adam. Ka lura da wani siyaki da Allah ya magana akan Annabi Musa cikin suratul Kahfi da suke tafiya, ai bai ce Allah ne mai ya mantar da shi, sai ce wa ma ansanihu illa shaytan, ba wanda ya mantar da ni, sai ce sai shaytan ne ya mantar da ni, bai ce Ubangiji ba. Annabi Ibrahim da ke magana akan abun da ya shafi wallazi at'ama wallazi yumituni subai wallazi at'amani an yaghfir wa idha maridtu, sai ce fa huwa yashfi, ya ce wa idha maridtu, in na yi rashin lafiya sai Allah ne ya warkar ya bani lafiya. Manzo Allah dan adam ne, yayi rashin lafiya, yayi rashin lafiya, kuma har yake cewa shi ana ninka masa ne, saboda shi yana da darajar da saman da na kowa, to shi ninka masa ake a cikin abubuwa da yake nasa na abubuwan da yake ci, saboda shi ladarsa ninkawa ake, ninka masa ladar da ke yake, saboda haka in jaraba ta zo ma ninka masa ake. Za a yi zanna gida da kwana da kwanaki ba a dafa abincin da za a ci ba gidan shi, sai dai a ci 'ya'yan bishiya da sauransu. Malai ya ce wannan na daga cikin abubuwan da ke gwadawa haka. Bal wa ziyadatu ala zalika anna Allah harasahum min al-ghaflati hatta fi an-nawm. Allah ya tare musu gafala hatta a cikin bacci. Annabawa, hadisi manzo Allah yake cewa innal anbiya'a tanamu a'yunuhum wa la tanamu qulubuhum. Sauran dan adam suna iya su yi bacci, zuciyarsu ta yi bacci, ba za ka iya sauraron komai ba, za ka iya hararo komai ba. In ka kwanta kai bacci, ai da ka duk abin da ake ba ka sani ba. To amma annabawa suna bacci, amma idonsu ne ke bacci, amma zuciyarsu ba ta bacci.
Manzo Allah ce tanamu ainaya wala yanamu qalbi. Zuciya ina ba ido na na bacci, amma ido na zuciya na baya bacci. Saboda abinda annabi ya gani a mafarki wahayi ne. Ai Annabi Ibrahim a mafarki ya ga Allah ya ce ya bashi umarni ya yanka ɗansa, kuma ya je zai yi. Allah daga baya me fa fadainahu bi zibin azim. Manzo Allah yakan ga abu, abinda manzo Allah ya faɗa ya ce abinda Allah ya fara bani cikin abin da ya shafi wahayi shine mafarki. Manzo Allah ya ce in ya kwanta ya bacci kamun a aiko shi, ya ce in ya mafarkin abu kuma sai abin ya faru kamar yadda ya gani a bacci. Haka to da haka da haka har Allah me ya zo ya fara masa, aka fara masa wahayi da sauransu. Duk wannan na gwada ma ba wai an fara masa wahayi rana ɗaya ba ne kwatsam. A Ubangiji yana mai kulawa da shi a hankali a hankali. Kuma manzo Allah an masa tiyata sau biyu a rayuwar shi. Na farko lokacin yana kabilar su Bani Sa'ad, gidan Halimatu Sa'adiyya, yana can yana ɗan yaro ɗan shekara 8 zuwa 9, ya zo aka zo aka kama shi, aka feɗe ƙirjinsa. Mala'ika Jibril ya zo suka ɗauko, aka kama manzo Allah, aka kwantar da shi, aka yanka ƙirjinsa, aka ciro zuciyar manzo Allah, aka feɗe, aka cire wani baƙin abu, aka ce wannan ne rabon shedan, aka cire, aka wanke da ruwan Zamzam, aka sa hikima da abun da yake ciki, sai aka rufe, aka mera, aka rufe ƙirjinsa. Sanadiyan ma da aka dawo da shi wajen mahaifiyarsa kenan, saboda ana tsoron kar wani abu ya faru da manzo Allah. To bayan nan lokacin da za a Isra'i da Mi'raji da manzo Allah, nan ma an sake masa wannan fiɗa. Aka sake masa wannan fiɗan saboda abin da zai je ya gani a sama ba zai ɗauka ba, saboda Ubangiji sai ya shirya zuciyan, sai ya kyautata ta tukunna kamun ta je ta iya ganin abubuwan da za ta iya gani. Amma zuciyan ɗan adam a nan duniya, da Allah ya shirya manzon Allah tukunna, sai da aka shirya masa, aka shirya shi tukunna, ya iya aka Isra'i da Miraji da shi. Amma da an bar shi misali haka, to zai iya ganin wasu abubuwan da Ubangiji zuciyar ba za ta iya ɗauka ba. Amma lokacin da aka sa hikima da ilimi a cikin zuciyar, kuma sai zuciyar za ta iya ɗaukan komi. Ya aka ɗauke shi daga garin Makka zuwa Baitul Maqdis, aka je aka tara masa annabawa duka farko, ya ja su sallah, saboda shine limamin su. Bayan ya ja su sallah, aka tafi da shi zuwa sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta bakwai, duka ya je ya karɓo sallah ya dawo. Duk wannan na gwada ma girman abubuwan da yake ciki. Wa hadha yatradu fi idza lam takun maslahat at-tashri' fi nisyan. Zai iya yiwa amma maslahan shari'a ba ne, Allah zai mantar da shi. Fa idza kana al-maslahatu ash-shari'a fi nisyan radda Allah ila tab'ati tabi'ati al-bashar. In a cikin shari'a ne abu ya faru, sai Allah ya dawo da abu mai ɗabi'a ce ta dan adam. Lakin yuhaqqiqu bidhalika hikmatan, daidai akwai hikima a ciki. Laula an-nisyan lan yatahaqqaqa ala al-wajhi al-mutalab. Inda ba dan akwai mantuwa ba, ai babu wanda ba za mu iya samun gyaran sallar ba, ba za mu iya samun wasu abubuwa na shari'a ba. Da yawa wasu abubuwa na shari'a ba za mu iya samun su. So in an ce in ka manta ba kai sallah ba, Allah ya ce zai kama ka akai, kaga akwai matsala. To amma sai shari'a ta zo da in yanzu ka manta tun bara ba kai sallar mangariba ba, sai yanzu ka tuna, to yanzu zaka tashi ka yi ta, kuma yanzu ne lokacin ta. In ka je gaban Allah ba zai kama ka cewa me yasa baka yi ba, saboda mantawa kai. Kaga shi saboda me mantuwa ana iya kawar da kai. Manzo Allah ya ce Allah ya dage wa al'ummansa a shari'a abubuwa mai mantuwa da kuskure da kuma me da wanda aka tilasta. To shi kaga mantuwa zai sami ɗabi'a ce ta ɗan adam wanda akwai daɗi a cikin rayuwa. Wallahi in aka ce baka manta komi kai, to rayuwarka ba za ta yi daɗi ba. Saboda duk lokacin da in wani ya cutar da kai, wani ya ma kaza, wani ya ma kaza, wani ya ma kaza, wani ya ma kaza, to in damuwoyin suka yi yawa a zuciyarka kuma baka mantawa, to zuciyar rayuwar ba za ta yi daɗi ba. Saboda ɗan adam Allah ya yi shi dan ya mantar da shi wasu abubuwa ne, dan ya zama daɗi ne, ya ni'ima ce a rayuwarka. In ba dan ɗan adam yana manta zai mutu ba, akwai abubuwan da ba zai yi ba, wallahi ba zai yi su ba. Akwai abubuwa da yawa da ba zai yi su ba, zai tsaya kawai ya dinga tuna zai mutu. In an ce za ka yi shekara 200, to lokacin da ka yi 100 fa, za ka iya 100n nan ma cikin hankali, baka cikin hankali.
To sai Allah ya mantar da ɗan adam na mutuwarsa. Annabi Adam shekara 1000 aka bashi. A shekara 1000 nan cikin 'ya'yansa da ya gani sai ga Annabi Dawud shekara 60 zai ya ce ya bashi 40 a ciki. A nasa dubun ya bashi 40. Da ya bashi 40 ɗin nan, yanzu Annabi Adam nawa zai yi kenan shekarunsa? 960. Ba ya yi kyauta 40 ba? To lokacin da aka zo a 960 za a karɓi ransa, sai ce ai dubu aka ce, akwai sauran 40. Aka ce ka manta ka yi kyauta, ya ce sai musu. Sai Allah ya ce, eh, manzo Allah ce me? Fa nasiya Adamu wa nasiya zuriyatu. Annabi Adam sai ya manta, sai Allah ya sa zuriyarsa ma suke mantawa. Ni'ima ce mantuwan. Kuma har Annabi Adam yayi jayayya, so dan Adam ma ya zama mai jayayya, mai musu. Wannan ɗabi'a ce. To wannan duka ɗabi'a ce ta ɗan adam da ba zai taɓa gushe masa ba. To kaga me? Nisyan ɗin abu ne mai kyau. La yakunu illa bi nisyan lam wallahu subhanahu wa ta'ala bis sawab. Kuma me? Manzo Allah yana, Allah yana masa ne. Wali hada qala Abdullah dan Mas'ud, ya ce me? Manzo a ruwa Abdullah dan Mas'ud da mun fara muka ce manzo Allah ya ce innama ana basharu an sa kama sauna. Ku sani ni ɗin nan fa dan adam nakan manta kamar da kuke mantawa. Wa qarrahu Zulyadain hina qala bal qad nasita. Kuma aka tabbatar da abin da Zulyadain ya ce me? Ai kai lalle ka manta. Manzo Allah ya tabbatar da ya manta wannan abin da yake ciki. Walihada amma hadisu la ansa bal unsiya. Wani hadisi da ya zo cewa me? Manzo Allah ya ce ba na manta sai dai a mantar da ni. Wannan hadisin bai inganta ba. Qala ce falan yasbut li annahu balagatu Malik, saboda Maliku ne ya ce balagani wani. In Imam Malik ya ce balagani fulanu, to ana dubi cewa ina labarin. Maliku ai bai hadu da manzo Allah ba. Maliku bai hadu da sahabi ko ɗaya ba a duniya. Bayan Anas ya bar duniya da shekara ɗaya kafin Imam Malik. Maliku kuma a Basra yake, a Makka yake, a Madina yake, Hijaz. Shi kuma Anas dan Malik ai yana Basra ne, a can ya rasu. To kaga ba su da Maliku bai taba barin garin Makka da Madina ba. Saboda haka duk wani ɗalibin da zai zo ya ce ya ji ruwaya daga Imam Malik amma bai taɓa zuwa Makka ba, bai taɓa zuwa Madina ba lokacin Maliku na raye, sai ya ce masa sannan sarkin makareta. Abinda za a faɗa kenan. Haka kuma in Maliku ya ce ya yi ruwaya daga wani wanda bai taɓa zuwa Makka da Madina ba, sai ya ce wannan Maliku wannan maganar bai inganta ba. Saboda me? Ka gane ana kiyaye lokutan da mutane suke kai kawo na ilimi da sauran abin da yake ciki. Shi yasa duk wanda zaka zo ka ce malam wani malamin ka, yanzu an haifi wani ko dama yana nan a raye, sai ce ai 2015 zaɓen da aka yi 2015 muna tare da Malam Albani Zaria, da shi aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza ma. Sai mu ce to sannan sarkin makareta. Eh mana, bayan ya mutu da shekara ɗaya ya dawo kenan, aka zo aka yi abin da shi. Kaga haka ne. To ana buga mutane da shekaru su. Ana gane in kai karatu wajen wane, to sai a ce to wanan nan yaushe bar duniya? Shekara na kaza, ce to ya iya riskansa. Yanzu Imamul Bukhari ba zai taɓa yi ruwaya daga Maliku ba. A tarihi ma'aifin Imamul Bukhari shine suka taɓa gaisa da Imam Malik sau ɗaya. Sun taɓa gaisa da Imam Malik da hannu da hannu sau ɗaya. Kamar a ce Ali bin Jafar al-Madini, malam Imam Bukhari, sai a ce yayi ruwaya daga Sufyan bin Sa'id al-Thawri. Sai a ce a shekarar da Sauri ya rasu 111, a shekaran aka haife shi Ali bin Jafar al-Madini. Sai a ce a Imam Shafi'i yayi ruwaya daga Abu Hanifa. Abu Hanifa yaushe aka ya bar duniya? 150. Shi kuma Shafi'in a 150 nan aka haife shi. Kaga ba zai taɓa yiwa ya haɗu da shi ba. To duk wannan a nan ake ganewa, a nan ake kiyayewa, ake sanin abin da yake ciki. To duka babu walan yujadu zalika musnadan. Saboda haka ba samu wannan maganan ya tabbata Imam Malik ya rawaito wannan magana, kamar nassa zalika ashabul hadith, kamar da malaman hadisi suka faɗa. Ba wai ra'ayin mutane ba ne, a malamai ne na yau da gobe da suke kai kawo akan harka. Yukazu min qawli wa sallama taraka jawazul bina'i ala ma taqaddama ba'da al-salam wal kalam wa ilayhi dhahaba al-jumhur. Kuma manzo Allah kaga me sai ya zo ya ci gaba da sallar, bai ce wannan sallan ta yi isfiya ba. Aka zo an yi magana a cikinta, ya shiga gida ya fito, har an yi magana, an yi taɗi, an tabbatar, an kore, amma ya zo aka ci gaba da sallar. In dan Allah babu wannan abun da aka yi, Mu yanzu za mu samu wannan abun? Yanzu in an ce liman yanzu ya zo ya yi sallar raka'a uku, raka'a biyu, ya yi sallama, mutane sun gafala har sai da ya fita ya je gida. Sai aka ce, ah, to ai raka'a biyu muka yi. Sai aka kira liman a waya, ya dawo. Biyu muka yi, eh, biyu muka yi. Sai aka zo aka ci gaba ta sallah. Me ya kamata a yi? A cika ta sallah ne, ba wai a saki sallah ba. Sai a cika ta sallah. Wannan hadisin yana da masail daban-daban, amma za mu tattauna kaɗan ne a ciki. Dan kaman da Nabi Professor Muhammad Sani Umar akan wannan hadisin sai da ya karatu guda bakwai akai. Awa 7 yayi a kansa. Ya tattaro hanyoyin hadisin ko ina. Ya tattauna masail ɗin da ke ciki da komi abin da ke ciki. So su ai manya ne, kuma suna da ilimin, suna da lokacin da za su ba da shi. Rayuwarsu sun kare ta ne kawai akan harkan ba da ilimi. A ga da a hada da mu da muke neman mu je mu nemo tuwo, mu je ana ta yawo kai nan kai nan, ana kame kame, kaga ba zai yi ba. Shine. Malam ya ce saniyan yu'kazu min qawlihi wa sallama taraka jawaz al-bina wa naqala an Suhunun annahu la yajuzu al-bina'u illa idza sallama ala sintayn. As-Suhunun cikin malaman Malikiya, ɗaliban Imam Malik, yake cewa an rawaito cewa ba a gina sallah in ba wai rage aka yi raka'a biyu ba. Saboda kan uku kai ba za ka gina kai ba. Su a wajen Malikiya kenan. Wa naqala Shawkani al-Hidaya annahum la yajuzu al-bina'u fi ma kharaja min musalla bi salami wal hadithu dalilun alayhi illa annahu qad idda'a naska zalika. Suka ce to Shaukani ya nakalto cewa bara ma a gina ba a sallah, kawai wannan sallan ta tashi daga aiki sai da ya saki sabuwa. Suka ce saboda me? Suka ce wannan hadisin an goge shi yanzu, ba a yi aiki da hadisin. Wannan hadisin ba a aiki da shi. Suka faɗi haka. To kaga wannan maganan kuma me babu dalili a ciki. Waradda alaihi annahu qad rawa bina'an an Imran bin Husayn wa islamu kana mutaakhiran. Ai aka ce to ai Imran bin Husayn ya rawaito hadisin. Imran bin Husayn kuma bai musulunta ba sai daga baya baya. Yana daga cikin wanda suka musulunta ƙarshe ƙarshe. Duk da haka Imran bin Husayn yana daga cikin wanda mala'iku suka masa sallama tun yana duniya. Tun na duniya mala'iku suna masa sallama. Yana da wannan daraja. Amma da ya lalas sai aka bar masa sallama, sai suka bar masa daga baya kuma sai suka zo suka cika masa sallama. Lalas wa kowa ya sani, mutanen ƙauye ne suka san lalas. In mutum yana da ciwon lammuka ake masa lalas. Yanzu kama ba a yin lalas in ma yanzu. Lalas ana yin sa Fulani ne majority suke yin sa, irin in an ciya cewa yana da ciwon lammuka sai a zo a in typhoid ya masa yawa a jiki sai a sa ƙarfe wuka za a sa a wuta ko wani abu, sai a zo a sa a gaɓoɓinka haka, nan gaban da nan da nan gaɓoɓi za a yi nan da nan har da nan kunkumi haka da kuma gwiwoyi da gaba da kafan idon sawu, duk ana yin wannan. Shine ake yin lalas.
Ya dinga wuka.
A'a, wukan in ta yi zafi a wuta za a ciro ta ne sai a ɗan ɗora haka ces haka a nan ɗan ma haka, Eh, a ɗan ƙoƙƙona haka haka ake.
Kwakwara kake.
Akwai wacce kuma ake yin, akwai wanda ake ta kuma nan ƙirji, wanda suke mutanen Jigawa su suke yin ta da ɗan ƙarfe haka za su sa ta jaye su ɗan sa shi su ɗan ƙona nan, sai ga kuma Allah ya sai ga tafi ɗin ya tafi. Ana samu. Eh, ana yi. Ni na an taɓa mun sau ɗaya. Ni an taɓa mun sau ɗaya da daɗewa.
Zuwa ne wukan ko kuma asalin?
Sai ta yi zafi sosai, ta yi ja zurma da a ciro ta. Ba maganar ta da zafi ko na abu, haka za a yi ta. To in an yi, ‘yan mutum yana da ciwon lammuka
Yawwa, kai da riko.
ana yi. To duk wannan lokacin da ya yi wannan sai suka bar masa sallama. Kuma kaga wannan ke gwada ɗabi'a ce tun da can ana yin ta. To yana daga cikin abin da yake ciki. To ya ce wannan rawal malai ce rabi'an iktalafa alqa'iluna bil bina'i fil jawazi hal yatahaddadu bi waqtin am la. Malamai sun yi saɓani shin gina sallah akai sallah da ake yi shin yana da lokaci ne ko kuma babu lokaci. Qala al jamhur man lan yatilu al fasil, suka ce muddin lokaci bai ɗauki dama ba a ɗauki lokaci mai tsayi ba to za a iya me za a gina akan wannan abin da ya shafi na sallah da ake ciki. Ai wa awwalan an yarja fi dhalika ila al-urfi, amma abin da yafi malai ce wa aula an yarja bi dhalika ila al-urfi, ana duba urfi ne na mutane, sai a duba cewa a ɗabi'an ku yanzu in an idar da sallah yaya jimawa yake a sallah in an idar, Kuma ya rashin jimawa yake in an yi da sallah? In an yi da sallah, gwargwadon ka gama tasbihi ka fita, ai ba a daɗe ba. Bayan sallah da minti 5 ko 6 ko minti 10 ba za ka ce an daɗe ba. Amma da minti 15 ka game za a ce an daɗe. To in wannan suka ce to ba matsala, za a gina a ciki. Fi man zada alal wurud fi hadha alhadith, abin da suka ce mai abin da ya zo na ƙari a cikin wannan hadisin, fa inna fihi sur'an kharaja min babil masjid, saboda kaga me masu gaggawa sun fita daga masallaci, su sun tafi ma. Wa nabi sallama qama ila al-kashbati fil masjid fa taqa alaiha, manzo Allah ma har ya tashi a inda yake sallan, har ya je ya dan jingina a cikin fila da yake zama. Wa fi riwayatin wa qad dakhala al-baiti, kai wani ruwa ma har manzo Allah ya shiga gida fa ya fito. Wa ma hadha qad bana ala raka'atil ula, duk da kuma manzo Allah ya zo ya ci gaba ya gina akan raka'o'insa guda biyu na farko. Wa atamma al-baqiya, kuma ya cika sauran sallar. Fa idza zada ala zalika, in ya ƙara mai akai, wa fahasha al-fasli, in an samu an ƙara sama da wannan kuma an samu dan dogon abu, aw tubsul bi ibaratin akar, ko kuma an samu wani abu daban da yake ciki, a ada salatu min jadidin, shine za a sake sallah abin da yake samu. Misali, in ya kai ana ganin cewa sallar nan an dan jima sosai, to wannan za a sake sallah, abin da malami suka faɗa. Wanda ana gaba a jima ba shine mu ɗauka minti 10, to wannan ba za a ce an jima ba, ko minti 5, gwargwaron da mutum zai gama tasbihi da sauransu, to ba za a ce an daɗe ba. Amma za mu iya ɗaukar minti 10 tunda zai kai misali a ce yanzu mutum in gidansa nan ne ya shiga gida ya fito, ya gama tasbihi har ya shiga gida ya fito, ya zo ya zanna a gefe har aka ɗan yi taɗi, kaga zai ɗaukar minti 10. To irin wannan to ba za a ce a sake sallar ba, sai a gina akan inda za ta ke ciki. Na biyar mala ya ce yu'kazu min hadis anna sujuda la yata'addadu bi ta'didi sawi, shi sujudin sawi baya karuwa gurgudun yawan karuwan sujudin sawi a cikin ta. Faqad sallama nabi sallama wa qama wa masha wattaka ala al-kashba, kaga manzo Allah me yayi sallama ya tafi gida har ya zo ya jinginu har yayi taɗi, amma duka haka manzo Allah me ba a ce wannan tsayin da aka samu cewa sujudu sawi nan ta karu ba. Kuma mun faɗa cewa hadisin wasu sun kalle shi me a fanni biyu, cewa me akwai ƙari akwai ragi. To ba za a ce a yi ba'adi kuma a yi ƙabli ba, ba za a faɗi wannan ba, abu ɗaya za a yi a ciki. Kaga me walan yasjud illa sajadatan, manzo Allah bai sujjada ba sai ƙwaya ɗaya. Wa hadha masabul jamhur, wannan shine jamhur abin da suke ciki. Wa huwa anna sujud sawi yatadakkhala, ɗayan su sukan shiga ɗaya. Wa hakahu al-Auza'i, Imam al-Auza'i Abu Amr Abdurrahman bin Amr al-Auza'i da Ibn Abi Layla Abdurrahman bin Abi Layla ya ce anna sujud yata'addadu bi ta'did sawi, suka ce a sujud sawi yana karuwa gurgurun inda yake karuwa. Wa qila in kana sawi min jinsin wahidan, suka ce in sawin jinsi ɗaya ne, sajada lahuma sajadatani, sai ya sujada ƙwaya ɗaya. Wa in kana wahidatan min jinsin kana yakunu ahaduhuma ziyadatan wal akharu nuqsanan, sajada li kulli wahidin sajadatayn. Su kaga su inda suka fuskanci hadisin kenan, suka ce in ya zama jinsi biyu ne, kaga nan sallan ayi manzala da yayi akwai ƙari cikin ta, tunda an yi sallama har an yi taɗi kuma aka sake wani sallama a gaba, wannan ƙarin sallama ta farkon ƙari ne a sallah, sannan kuma an samu rage sallah raka'a biyu da aka samu lokaci a cikinta. Sai suka ce to nan za a yi sujada guda biyu, za a yi ba'adi kuma za a yi ƙabli, za a yi ƙabli, za a yi ba'adi. Su a wajen su wannan ra'ayi ne na al-Auza'i da Ibn Abi Layla, amma ra'ayi ne marjuhi wanda malamai ba su ɗauki wannan ra'ayin ba, baya daga cikin abin da suka ɗauka suke cewa za a yi a abin da yake ciki. Wa in kana wahidun min jinsi, suka ce ne wa huwa riwayatun an Amr, kuma an rawaito da me wa kana adu ma ziyadatan wal akharu nuqsan, sajada li kulli wahidin sajadatayn, wa huwa hadha riwayatun an Amr, an rawaito daga Imam Ahmad. Wal istadalla bil hadith bi kulli sawi sajada, suka ce kowane sawi sujada ne. Abu Dawud ya rawaito daga Isma'il bin Abi Ayyash ya ce wa fihi kalamun idza rawa an ghairi shamiyyin, idza rawa an ghairi shamiyyin. Isma'il bin Abi Ayyash in yayi ruwaya hadisi da mutanen da ba garin su ba, ba 'yan garin su, mutanen Sham ba, to ba a karɓar ruwayarsa. Amma ruwayarsa na mutanen garin su ne ana karɓa. Kun ga wani ilimi ne wannan, dole sai ka san wannan harkan ilimi, ba abu ne da ake molonka ba. Sai a ce yanzu in malami ɗan Bauchi ne, in ya karantar da ilimi a garin Bauchi a littafinsa yake da shi a nan, ko ya yi ruwaya a nan, to ba matsalar komai.
Amma in ya je wani gari ya je yi, a ba a karɓar wannan magana, ba za a karɓi wannan ruwaya shi. To Ismail bin Abi Ayyash haka yake, in yayi ruwaya daga mutanen Sham ana karɓa, amma in ba daga Sham ba ba a karɓa. Hadha hadith rawahu an Ubaidillah bin Abi Ubaid ibn Wahab Abu Wahab al-Kilabi ad-Dimashqi. Wannan kuma ruwaya ta Dimashq ne. Amma ahlu Sham wa saqahu Uthman ad-Darimi, Imam ad-Darimi, Imam Usman ad-Darimi ya ce sika ne wa dahiya. Qala ibn Ma'in la ba'sa bihi wa tabi'ahu Haytham bin Humayd al-Ghassani inda bin Abi Shayba. Imam Ibn Abi Shayba al-Kufi ya rawaito wannan hadisi cikin littafin sa da yafi shahara da Al-Musannaf. Wannan littafin Al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, shin da ake ta kai kawo kansa, mene littafin ne ya kunsa ne? Akwai abin da mutane ba su sani ba. Littafin ya ƙunshi fatawoyin sahabbai da ra'ayoyinsu da fatawoyin magabata da ra'ayoyinsu. Ba mujarradin hadisai ba ne zalla a cikin littafin. Kuma bayan irin su Bukhari, irin su Muslim, su Abu Dawud, su Tirmidhi, su Ibn Sa'id, su Ibn Majah, ba irin haka yake ba. Kamar yanzu Ibn Majah yana da irin wannan ra'ayin a ciki, saboda yana da fatawoyin sahabbai a cikin littafinsa Ibn Majah. Kamar Imam Malik littafinsa Muwatta akwai ra'ayoyinsa ciki, akwai fatawoyi a ciki. Kaga amma Bukhari babu wannan, Muslim babu wannan, Abu Dawud babu wannan. Amma Tirmidhi yana da ra'ayoyin magabata akan kowane hadisi. Zai ce ra'ayin malamai akan wannan hadisin kaza. Yana da wannan. Nasa'i bai da wannan. Tirmidhi, Ibn Majah shi yana da wannan fatoyin na sahabbai a ciki. Saboda Ibn Majah ya dan daɗe cikin su. Cikin malaman kutubu sitta Ibn Majah ne ya bar duniya 303 ya bar duniya. Amma duk sauran 200 da wani abu ne suka bar duniya. Bukhari 256, Muslim 266, wato Tirmidhi haka, Nasa'i haka, duka irin wannan da sauransu. To kaga duka na gwada ma cewa me wayannan lokuta ne da kowannen su. Shi Musannaf na Ibn Abi Shayba yana da buƙatuwa zuwa ga aiki mai yawa. Littafi ne da na buƙatuwa zuwa ga aiki. Na ɗaya, kana da buƙatuwa zuwa ga tarajum. Na biyu, kana da buƙatuwa ka san ɗabaqat. Wane yaushe bar duniya, wane yaushe aka haife shi, shin wane ya riski wane, wane bai riski wane ba. Kana da buƙatuwa zuwa ga komawa gharibul hadis da mishkilul athar, dan wasu kalmomin ba za su fassaru ma ba. Ba za su fassaru ma ba. So in baka san tarihi ba, sai ka je ka nakalto maganan tabi'i ya ce manzo Allah ya ce, kuma sai ka ce manzo Allah, sai ka ce sahabi ne shi. Hal kama taraddi ma ka ce radiyallahu anhu. Kamar yadda kake ganin wanda ke cewa shi zai karantar da musannaf, kaga wauta qarara, yazo ya ce anna Nuhun alaihi, anna Nuhun sallallahu alaihi wasallam. Nuh, wani Nuhu ne wannan? Wani Nuhu ne? Annabi Nuhu ne? Ko kuma a cikin sahabbai akwai mai suna Nuhu ne? Kaga wannan ma wani mai wauta ce. Kana da buƙatuwa ka zanna ka san wannan Nuhun waye ne shi. Imam Ahmad ya ce a babin alola babu hadisi ƙwaya ɗaya da ya inganta akan cewa in kai alola baka ce bismillah ba, alolarka ba ta yi ba. Amma shi da ya karanto wannan maganan, saboda rashin sanin istilahi na malaman hadisi da wauta, sai ya ce a da manzo da Imam Ahmad ya ce me wa hadha alhadith laysa isna laysa wa hadha albabu laysa hadithun asahhu bi hadha albab. Yace babu wani hadisin da ya inganta a wannan babin. Sai ya ce a wai ai wannan hadisin Imam Ahmad yana nufin cewa me shine fi kowanne inganci a wannan babin. Ko ba haka ba ne? Saboda baka san istilahin malamai ba, baka san me malamin Imam Ahmad yake magana akai ba. Amma duk da haka zaka zo babban manyan malamai da suke ba da rayuwarsu akan ilimi da karantarwa, sai ka ce musu wai ai suna ma hassada ne, suna ganin wai bai kamata a karantar da littafin ba. In zaka karantar da kowane littafi ka iya shi, me littafin ya kunsa da me da me a cikinsa. Yanzu da muka zo muke karanta Umdatul Ahkam, ai mun san iya abin da yake cikinsa, abin da yasa kuma mun karanta, na karanta a gaban malami. Kuma bayan haka ba ra'ayina nake ɗaukowa ba, akwai fassara, ni kawai dan tarjama ne zuwa ga Hausa. Wannan maganganu da na ɗauko ƙarƙashin hadisin, in hadisin kaɗai za mu karanta mu tafi, da yanzu mun kusan gama littafin, da ma mun gama, tunda kaga akalla mun yi darasi 70 da wani abu, kaga da mun gama littafin. To amma ra'ayi malamai me suka ce akan hadisi, ba ra'ayina ba, me malamai suka ce.
Shi ma malamin da ya sharhin ba kaga ba maganar sai yake daukowa ba. Sai ka ce a kai duk duniya din ba wanda sai hana ka karatun kaza. Kuma wauta ce karara kake yi a cikin sa. Kana munanan abubuwa. Al'umma suna samu, wallahi mu mutanen Bauchi wallahi kunya muke ji ma yanzu wani waje kace kai dan Bauchi ne. Kana matsayin ɗalibin ilimi. Saboda wautar da wannan mutum ya zo yake mana a rayuwa na harkar ilimi. Ka zo ka shiga fagen da ba naka ba. Ka ce kai dole sai ka yi. Ba a haka ma ilimi. Ka tsaya abin da ka iya, wallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, in ka bashi arba'una hadis wallahi ba zai karantar da shi ya bashi hakkinsa ba. Wallahi ba zai iya karantar da arba'una hadis ya ba da haƙoƙin da arba'una hadis yake buƙata ba. Wallahi ba zai iya. Wallahi za mu iya mu sa arba'una hadis mu yi karatu sama da 200 in za mu bashi haƙƙinsa. Za mu iya sama da shekara 5 muna karatun arba'una hadis in za mu bashi haƙƙinsa ba mu gama ba. Wai dai dan a taƙaita wa al'umma. Dan al'umma ne ya zama an taƙaita su, an isar da sako a dunkule. Amma a zo a ce a ta wucewa, a ta wucewa, a ta zagi, a ta cin mutunci, a ta faɗan abin da bai dace ba. Wallahi ko mu bala'in da muke gani cewa mai manzala da yake cewa man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa kama qadu minan nar. Man taqawwala alayya qawlan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wanda ya nakalto wani magana ya danganta wa manzala ya ce manzala ne faɗa. Manzala ya ce ne wajen zaman sa a wutar jahannam. Kaga akwai fitina ciki. Akwai fitina ciki. To wallahi mu tausayi muke ji. Ba wai ana yi dan gaba ko wani abu. A wallahi wallahi dan tausayi ne. Dan fitinar da ke ciki yafi yawa sama da abin da ke ciki. Wallahi karatun nan da yake in ka kasa kashi 100, wallahi kashi 99 barna ne. In baka ce 100 ba ma duka. Saboda bala'in da yake jefa mutane. A ce an fara karatun Musannaf Ibn Abi Shayba ai wata ɗaya ba an yi karatun hadisi 60 da wani abu. Wannan karatu ake? Tarjama ma za a yi ta daidai? In baka karanta abu daidai ba, ya zai yi fassaru daidai? Ya zai yi fassaru daidai? Allah ya sauwaka mana. Shi yasa fitina ce babba ka ɗauko abin da baka iya shi ba. Wallahi babban fitina ce da masifa. Allah ya rufa mana asiri. Allah ka sa mu gama lafiya. Sai mu tsaya a nan saboda hadisin yana da sauran masail ɗin da malamai suka tattauna a kai. Saboda dan dai a fahimci surar yadda take tafiya na abin da ya shafi harkar sujudu sahwin ne da abin da yake ciki da sauransu. To kaga abu ne da yake da buƙatuwa zuwa ga karatu mai yawa, ba wai abu ne da ake yin sa ba. Al'umma su amfanu da kai a abin da ka iya kaɗai. Kar ka ɗebo abin da ya fi ƙarfinka kuma ka zo ka ta shan wahala da shi. A ta kai kawo da kai. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya karɓi rayuwar mu akan musulunci. Allah ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya. Wanda muka rige Allah ka karɓi rayuwar mu akan musulunci. Ya Allah ka ji kan iyayenmu wanda muka riga suka riga mu gidan gaskiya, marasa lafiya na gidan asibiti Allah ka ba su lafiya. Wanda muke da lafiya Allah ka ƙara mana lafiya da abin da lafiya take buƙata. Ya Allah muna roƙonka mai kowa mai komai, kowa na da buƙatun sa na alheri Allah ka biya masa. Wanda ke gurin sharri da tuna Allah ka tsayar da shi akai. Ya Allah muna roƙonka ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu ruwa mai tsafta ba ruwa mai rusau ba. Allah ka ba mu ruwa mai tsafta ba ruwa mai rusau ba. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم ربنا بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.